Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kana neman ilimi? To tsaya ka saurari wannan fa'ida. Kafin nan mu yi salati a tare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano, sauran ƙasashe, ina mana fatan alkhairi. Wannan aya ana rubuta ta ne kafa bakwai da izinin Allah. Eh, ana rubuta ta ne kafa bakwai. Bayan ka rubuta ta kafa bakwai, insha Allah sai a wanke ruwan rubutun insha Allah. Bayan ka wanke ruwan wannan rubutu, insha Allah sai ka sha. Eh, ana sha ne na tsawon kwana 7 ko sama da haka, ko kuma duk lokacin da ka so kawai ka riƙa rubutawa kana wankewa kana sha. In dai karatu kake nema, ina wanda hadda take zama, ina wanda basa da basirar gane karatu, ina wanda a buga, a daka, a halba, a mara, amma kuma karatu ya ƙi ya zauna, an yi, an yi, an yi, gane baƙi yana maka wahala. Ina wanda karatu yake ƙin zama, ina mai neman tilawa, ina wanda yake so ya fahimci karatu. Wannan fahami ne na karatu. Fahami ne na karatu. Idan aka rubuta kafa bakwai, in yara gare ka kowa a bashi lude lude ya sha. Da izinin Allah mutum sai ya zama malami. Insha Allahu, da izinin Allah ina mana fatan alkhairi. Sannan a koda yaushe na bidiyo na karatu na nakan yi magana akan kar a duba number mu a comment section, a duba ta a kan DP mu na TikTok insha Allahu. Idan kuma a YouTube kake kallon mu, insha Allahu za mu ci gaba da ɗora nambobi insha Allah akan bidiyon mu. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, fatan mun yi sallah lafiya, babbar sallah an gama hidima lafiya insha Allahu. To ina mana fatan alkhairi. Wannan fahami ne na karatu wanda in dai gaskiya magana ta gaskiya kana neman karatu kai amfani da wannan, insha Allah Allah zai ƙara taimaka maka, ya buɗe maka ƙwaƙwalwarka, ka ƙara samun basira, fahimta da sanin insha Allahu baƙi da yadda kuma za ka gudanar da karatunka cikin sauƙi da izinin Allah. Za a samu ilimi, mutum zai zamo malami da izinin Allah. Wannan aya ce mai matuƙar ƙarfi, lalle a rubuta, a riƙa rubuta ta kafa.